نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 121, majalisun mu na 121, wanda kuma idan ba manta ba muna karatu a littafin da ke bayani game da jingina, jingina da ake bayarwa na wani kadara ko na wata kadara dangane da yanayi na mu'amala ta fuskar kuɗi da zai faru tsakaninka da wani. To sai kana buƙatar kuɗi a gurinsa, sai ka ba da wani abu a jingina ya karɓa ya riƙe a muƙabalin wannan kuɗin na nasa da ya baka aro zuwa wani lokaci, cewa zuwa lokaci kaza zai dawo da shi. To wannan shine muke karatu a kai. Sannan kuma idan ba manta ba, satin da ya gabata mun fara bayani game da jinginar gona ko tattauna wasu hadisai a game da jinginar gona. Me ke hukuncin wannan? Abin da yasa ita mu'amala ta kuɗi tana kasancewa ne tsakanin ɓangarori guda biyu: ɓangaren wanda yake buƙatar kuɗin, a kiyaye mai haƙƙinsa, a kuma kula da damuwarsa da yake ciki, sai kuma ɓangaren shi kuma mai kuɗin wanda shine zai bayar, shi ma a kiyaye mai haƙƙinsa, kasancewar dukiyarsa ce, kuɗinsa ne, kuma shine wanda zai bayar. To a kulan musu da wannan haƙƙoƙin. To sai shari'a ta shiga dan ya zanto akwai tausayi tsakaninmu mu musulmai, kar ya zanto wani ɓangare ya fifitu da wani ɓangare, wato mai dukiya ya zanto ya fifitu akan mara kuɗi ko mara dukiya, ko kuma mara dukiya a fifita shi akan wanda yake mai dukiya. Ko da dai ita harkar jingina a mafi yawan lokaci ba tana gwada wanda ya ba da jingina ba shi da kuɗi ba ne. Ya Allah a lokacin ne ba shi da kuɗi, ya Allah kuma kuɗin da yake buƙata ne ba su kai ba, sai ya nema. In ba haka ba ai kadararsa yake bayarwa. Kuma mun faɗa, in ka kula a mafi yawan lokaci abin da za ka bayar jingina a ka karɓi kuɗi ya fi kuɗin da kake bayarwa ɗin. Kenan kaga mutum ya nuna yana da abun kuma asirinsa a rufe yake. Ƙila dai wani yanayi ne da ke iya bayuwa na lalura ta yau da kullum da hakan za ta faru. Wannan kenan. Abu na biyu, ita jingina ta gona shari'a ta ba da dama a yi. Hadisin Rafi'u bin Khadijin, wanda shine ya fi yawa kuma shine wanda al-Imam Ibn Majah ya ta kawowa, kuma kusan shi ta zuwa da ma'ana iri ɗaya, ko da lafuzan sun bambanta, amma dai za a ga ma'anar iri ɗaya ce, saƙon yana kaiwa ga ma'ana ɗaya. To akwai bayanai da malamai suka yi game da wannan. Wasu ma, ko da dai akwai hadisin bai inganta mai da rauni, amma kusan ma'anar tana gwada haka, cewa shi Rafi'u bin Khadijin bai fa fahimci abin ne sosai ba.
Yankin maganar ya ji, sai ya zo ya gina hukunci akan haka. A wasu hadisan nashi idan ka duba za ka ga yana nuna an hana a yi jinginar gona ko kuma ƙwadagon menene, hayar gona, an hana hayar gona. Hana hayar gona kawai aka faɗa. Wani hadisi za ka kusan kamar haka yake nufi. Wani kuma hadisin za ka ga ya fassara cewa an hana hayar gona ne ta fuskar wancan mu'amala da suke yi a da na kashi muraba, cewa a yarjejeniya da sharaɗin 1/3 ko 1/4, to sai aka hana wannan. Don haka wani hadisi za ga ya nuna haka. To wanda ya nuna haka, to kaga da sauƙi. Wanda kuma ya nuna kamar haya aka hana gaba ɗaya, to wannan kaga sai an yi ƙarin bayani. Wasu sun fahimci abin daidai, wasu kuma sun fahimci abin ba haka ba. To ita hayar gona, ku fahimci wannan da kyau, hayar gona ita ba laifi ba ne, ka ba da hayar gona. Jingina ita ma ba laifi ba ne, ita jingina babinta daban, ita kuma hayar gona babinta daban. Haya gonar taka ce, kana da gonaki kila guda biyar ko guda bakwai ko guda 10, to kake buƙatar ka noma guda biyu kawai ko guda uku, ragowar kaga sun zama rara, to sai ka ba da su a matsayin haya. To a baka kuɗi, ka ba da wannan gona haya, a baka kuɗi a noma ba laifi ba ne. Wanne ne ya zama laifi? Hayar gona da sharaɗin za ka bar rabin abin da ka noma, ko da sharaɗin za ka bani 2/3 ko 1/3 ko 1/4, wannan shi ne aka hana. Me yasa? Saboda ba tabbas, a iya zowa ya sha wahala, ya zuba taki, ya kashe kuɗi, sai da amfanin ya kusa sai a yi ambaliyar ruwa ya tafi da wannan. To shikenan shi yanzu ya asara, kuma sai a ce ɗan abin da ya samu sai a raba kaza an baka. Wannan shi shari'a ta kalla ta hana. Amma kuɗi sananne kuka yarjejeniya aka ba da haya akan kuɗi, wannan ba laifi ba ne. Kun gane? Duk karatun da za mu yi a wannan matakin na farko, ku gane yana da wurura ne kan abu guda biyun nan. Da hadisin da za mu karanta daga yanzu zuwa har hadisai da yawa suna da wurura ne kan wannan, cewa an yadda a ba da hayar gona amma in kuɗi za a bayar. Misali in ce wani ina son da Allah hayar gona, wanda muke cewa aron gona, mu na ari gonarka, to sai ka ce to kawo 20,000 misali, ko kawo 30,000. To shikenan sai ya baka, sai ya je ya shara, ya noma, ya komi, duk amfanin da ya samu nasa ne, babu kai a ciki, ganin damarsa ne, ba kai ka nema ba, ba sharaɗi ba ne, ba cin hanci ba ne, kyautatawa sai ya ma kyauta da kaka, wannan shi ya gani, amma baya cikin wannan. To don haka amma in cewa aka yi, eh to nawa zan bayar? Ya ce a'a, ni ba kuɗi zaka ban ba, idan aka gama abin da aka noma zaka ban ɗaya bisa kaza, to wannan shine laifi, shine haramun, shi aka hana. An gane da kyau? To a yau al-Imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, sai ya ƙulla mana wani babi mai unwani akan abin da na faɗa, cewa yaqulu al-mu'allif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala: babu kira'il ardi, babun da ya zo na hayar gona a bisa sharaɗin kashe muraba. Kashe muraba shine a bisa sharaɗin zaka ban 1/3 ko 1/4. To me ke hukuncin irin wannan? Shine tun farko ma na gaya muku laifi ne, haramun ne. Wato kashi muraba, a noma amfani a raba shi gida kaza, ya danganta da yadda kuka sharaɗin, ka ɗau ɗaya ko biyu, shi kuma ya ɗau ragowar, shine laifi. Amma ya baka kuɗi ya je ya share gona, ya shuka, ya gyara, ba laifi ba ne. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبدة بن سليمان وأبو أسامة ومحمد بن عبيد عن عبيد الله أو قال عن عبد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر أنه كان، daga zuwa har zuwa sayyidina Abdullahi dan Umar, tare da sai matsayin girman sayyidina Abdullahi dan Umar, Annahu kana yukri ardan lahu mazari'a. Shi Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yana hayar gona, yana hayar gona. Ardan lahu, gonarsa ya bada ita haya, mazari'a a matsayin shukar, wato abinda aka shuka ko abinda aka amfani da shi. Fa'atahu insanun, annan riwaya kenan, ba riwayoyi ya saraha sunansa da waye shi. Sai wani bawan Allah ya zo mashi, fa akbarahu, sai ya bashi labari, an Rafi bin Khadijin, zuwa Sayyidina Rafi bin Khadijin, cewa shi Rafi'u ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an kira'il mazari'i, manzon Allah sallallahu alaihi ya hana hayar gona da sharaɗin kashi muraba ɗaya bisa kaza na abin da aka noma. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi ya hana. Fa dhahaba Ibn Umar, sai na sahabbai suna girmama maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna in ba haka ba sai na Abdullahi da Umar ya fi shahara akan sayyidina Rabi'u bin Khadij, an fi sanin sunansa, amma tare da shahararsa ba ko ba shi da ihada akan dukkanin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja da albarka. Akan haka yanzu ya ji hukuncin da bai san shi ba, amma wanda ya gaya mai kuma bai kai shi ba, ma'ana ba sahabi ba ne ya Allah, sai ya je ya tabbatar. Ko da sahabi ya gaya mai, tunda an ce wani ne ya faɗa, ya ce ya ji manzo Allah sallallahu ya faɗa, sai an je an tabbatar. Sai ya tafi dan ya tabbatar. Wa dhahabtu ma'ahu, sai ya ce ni ma sai na tafi tare da shi, hatta atahu bil balati, sai da nazo mashi Balat. Balat sunan guri ne tsakanin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa kasuwa, in ka bi ta Darus Salam, Babu Salam kai, afwan, daga Babu Salam in ka fito ta masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Babu Salam to hanyar zuwa kasuwar da take kusa da nan, akwai wasu duwatsu da suke kwance, an ce masu Balat saboda yadda suka kwanta a ƙasa suka malale. To waɗannan duwatsun guri ne sunan gurin, to a nan gurin. To saboda haka sai na je, fasalahu an zalika, sai ya tambaye shi game da wannan. Fa akbarahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an kira'il madari, sai ya bashi labari cewa ma'aiki tsira da manta Allah su ƙara tabbata gare shi ya hana hayar gona da sharaɗin kashi muraba na ɗau ɗaya daga ciki ko wani yanki na abin da aka noma da sharaɗin da muka yi. Fataraka Abdullahi kira'aha, kaga sam'an wa da'atan, sai na Abdullahi dan Umar da yaji sai ya daina. قال حدثنا عمرو بن عثمان بن سعيد بن كثير بن أبي دينار الحمصي قال حدثنا ضمرة بن ربيعة عن ابن شوذب عن مطر عن عطاء بن جابر عن عطاء عفوا عن جابر بن عبد الله قال، daga sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Allah ya kara musu yadda, yace kadabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da wancan Allah su kara tabbata gare shi yayi mana huɗuba. Fa qala, a hudubarsa a cikin abin da ya faɗa sai ya ce da mu, man kanat lahu ardun, wanda yake da rarar gonaki ko kuma wanda yake da gona, falyadhra'aha, falyadhra'aha, ya shuka, ya noma, ya amfanu da ita, aw li yuzri'aha, ko ya ba wani amfana ya noma a matsayin aro, wala yu'ajirha, ba zai ba da hayarta ba. Ka gani? Kaga yanzu wannan hadisin gaba ɗaya a zahiri ya kulle haya, a ba da haya gona, aron gona. To amma bayanin da muka yi shikenan, ba za ka samu iskali ba, la iskala fi. Me ake nufi? Hayar gona da irin wancan siga shi ake nufi. An gane? قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا مطرف ابن عبد الله قال حدثنا مالك عن داود بن حسين عن أبي سفيان مولى ابن أبي أحمد أنه أخبره أنه سمع أبا سعيد الخدري يقول نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المحاقلة. من ذن الله صلى الله عليه وسلم يهنا محاقلة. Da muhaqala da mukhabara dukkanin su nayi muku bayani, shine aran gona Ko ba da hayar gona a noma da sharaɗin za a ba da wani yanki na abin da aka noma. Wal muhaqala istikra'ul ardi, neman ba da gona haya da irin wancan sharaɗi ɗin. To wannan an hana, laifi ne. Babu rukusati fi kira'il ardi al-bayda'i, a kira'il ardi al-bayda'i bil-dhahabi wal fidda. To amma kuma sai aka zo aka ce, to babin da ya zo na an yi sauƙi, an ba da dama za a iya ba da hayar gona da azurfa ko zinari, kamar ka ce da kuɗi. In da kuɗi ne babu laifi, za a iya bayarwa. An gane? A ba da hayar gona da kuɗi, wato in baka kuɗi in ansa, ka bani kuɗi in baka gona ta, babu laifi. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن عبد الملك بن عبد العزيز بن جريج عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس أنه لما سمع إكثار الناس، lokacin da ya ji mutane ana ta cece kuce, an yawaita maganganu fi kira'il ardi, game da sha'anin noman gona a matsayin haya da irin waccan siga. Qala, sai ya ce, subhanallahi litta'jibi tanzihan, tsarkake Ubangiji, abin mamaki. Inna ma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin fa bai kai haka ba, abin fa ba haka ba. Abin da ya faru shine, shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi ala manaha ahadukum akahu, me zai hana ɗayansa a ɗan uwanku, me zai hana ɗan uwanku ko ɗayanku ya ba wa ɗan uwansa, me zai hana ɗayanku ya ba wa ɗan uwansa kyauta? Ma'ana kyauta, ya ba shi aro ba tare da wani iwazi ba, babu kuɗi, babu wani tukuci. To da haka man, tunda kai gonakin naka guda uku ko huɗu ko biyar ne, zaka noma guda biyu ko uku, ka ba wa ɗan uwanka man ya noma kyauta ba tare da ya baka wani abu da zai noma ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Amma hakan ba yana nufin kuma in ka tashi ba za ka iya bayarwa haya ba. Za ka iya bayarwa haya in dai kuɗi za a bayar, ba za a ba da sharaɗin abun da aka noma ɗaya bisa kaza ba, wannan babu laifi. Walam yanha an kira'iha, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya hana a ba da hayar gona ba ne. Kaga wannan shine fassara maka, domin ai rikici ne ya faru, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta magana, yake ce, ah, to ya hana ma yi shige ma ɗayan ku mai kuma wannan me a ciki, tunda kana da gonakin nan ka bashi man kyauta. To kai kuma misali sai ka zo sai ka ji wannan, to sai ka ɗora wannan hukunci akai. قال حدثنا العباس بن عبد العظيم العنبري قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما yake tsira da wancan Allah ƙara tabbata gare shi ya ce, la an yamnaha ahadukum, ɗayanku ya bayar da maniha, aro kyauta, ba tare da wani iwazi ba, ba tare da wani tukuci ba, ba da shi aro kyauta, akahu ardahu, ya ba wa ɗan uwansa, ɗayanku ya ba wa ɗan uwansa gonarsa, khairul lahu min an ya'khudha alaiha kaza wa kaza li shay'in ma'lum. Yace shi yafi mai alheri akan ya je ya anshi kuɗi kaza da kaza, wani abu sananne. Kaga nan ya nuna ana iya ba da haya kuɗi. Dan aka ce yin abu kaza ai shi yafi alheri, to bai gwada kuma wancan ba alheri ba ne. An gane? Dan haka in aka yi maka ishara ko irshadi zuwa afdal, la yunafi aljawaz. Wa qala Ibn Abbas, sayyidina Abdullah dan Abbas ya ce, huwa alhaqlu, shine alhaqlu, shine ba da aran gona da sigar kashi muraba. Wa huwa bilisan al-ansar almuhaqala, shine muhaqala da mukhabara. قال حدثنا محمد بن صباح قال حدثنا سفيان بن عيينة عن يحيى بن سعيد عن حنظلة بن قيس قال سألت رافع بن خديج، نا تنبي سيدنا رافع بن خديج، قال ya ce kunna nukri al-arda, mun kasance muna ba da hayar gona, ala anna laka ma akrajat hadhihi wa li ma akrajat hadhihi. Kaje yadda muke a sigar da kai daga nan ɓangaren zuwa nan gurin dan naka ne.
Ni daga nan ɓangaren zuwa nan ɓangaren nawa ne. To za a iya samun matsala. Ko dai lokacin da muka je na ga gurin nan da rani ne da bazara ne, ban san ashe in damuna ta nan kwanciya ruwa kwanciya yake ba. Kun ga akwai wannan. Mu ma je babu wannan, na san gurin lafiyayye ne. Ni zan ɗau nan, kai za ka ɗau nan. To ai ta iya yiwuwa kai mai gona dama gonarka ce, inda ka zaɓa ka ɗauka yayi mai kyau, ya zo da yabanya mai kyau, shi kuma wanda ya sha wahala ya yi aikin ya samu abin da bai kai naka ba. To kaga akwai zalunci, akwai rashin tausayi. To shine sai aka hana irin wannan. Fanuhina an nukriha, aka hana mu ba da hayar gona bima akhrajat, da sharaɗin za mu ɗau ɗaya bisa uku ko huɗun abin da gona ta fitar. Walam nunha an nukri al-ardh bil warqi, amma dan mu ba da azurfa ko kuɗi ko wannan ba hana ba, za mu iya ba da aron gona da kuɗi, wannan babu laifi. Babu ma yukrahu min al-muzara'a, babin da ya zo na abin da aka ƙi na nau'in harkar mu'amalar noma, na harkar aron gona ko haya gona ta fuskar irin abin da muka karanta ba. قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني أبو النجاشي أنه سمع رافع بن خديج يحدث عن أمه زهير قال يتي نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أمر كان لنا رافعا. Yace to gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin wata mu'amala ta harkar noma, kuma gashi muna amfana da abin, haka za a ci cikin ladabi. Fa qultu ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa huwa haqq. Sai na ce to amma kuma ai menene ma a ciki na damuwa? Ai duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne. Fa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma tasna'una bi mahaqilikum. Yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ni in tambaye ku, me kuke yi ne da harkar muhaqalin ku? An ce muhaqala gonar ku da kuke nomawa. To wai ya kuke yi da gonakin ku ne? Wani irin tsari kuke ba da gonakin ku ne a ɓangaren haya? Kulna, sai muka bashi amsa mu da muke tare da shi, nu'ajiruha ala thuluth war rubu'i. Ai mu yadda muke yi shine muna ba da gona a matsayin a noma ta da sharaɗin ko dai a ba mu ɗaya bisa ukun abin da aka noma, ko kuma a ba mu ɗaya bisa huɗun abin da aka noma. Wal ausiqi min al burri, ko a wuski na ƙwaya, wa sha'ir, ko na sha'ir. Faqala, mai riwaya hadisi ya ce fala tafa'alu. Sai manzon Allah sai ya ce a a a a kakku yaka, idra'uha aw adri'uha, ko dai ku noma gonar ko kuma ku bayar a noma, wannan shi zai. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا الثوري عن منصور عن مجاهد عن أسيد بن صهير ابن أخي رافع بن خديج عن رافع بن خديج قال كان أحدنا إذا استغنى عن أرضه. Ɗayanmu idan ya wadatu da gona, ma'ana yana da gonaki guda biyar ko guda bakwai, ya wadata da su, cewa yanzu guda biyu zai noma ko guda uku, a ɗaha bi thulus wa rubi wa nisfi, sai bayar da wata gonar da sharaɗin a bashi ɗaya bisa uku, war rubi, ko a bashi ɗaya bisa huɗu, wan nisfi, kai wani ma zai ce a raba kashi mu raba. Wa ishtarata thalathata jadawila. To kaga musamman ma wannan hadisin shi ya fi gwada laifin wannan harkar da ake yi. Wannan harkar akwai laifi, domin kun ga an ce a'a ɗa za a ba shi gona na ɗaya bi sulusi, ko dai ya ba da ɗaya bisa uku, war rubu'i, ko ya ba da ɗaya bisa huɗu. Wannan duk mun san shi a baya. Sai ya ce wan nisfi, ko kuma rabi. Sannan mataki nawa kenan? A mataki na ɗaya kenan.
Ai 1/3 da 1/4 da rabi duk ai duk mataki ɗaya ne, duk sharaɗi ne, ya danganta da yadda aka kulla. Wannan mataki nawa kenan? Mataki ɗaya. Wannan mataki ɗaya shi aka hana ko shi aka hana ba? Na'am, shi aka hana kawai, shi aka hana. To ga na biyu, washtarada salasata jadawila, sai kuma a zo a yi sharaɗin jadawila, jam'in jadawal ne. Jadwal shine as-sigha, an-naharu sighar, ƙaramar ƙoramar da kai ne ka je ka shanyo ruwa ka jawo, to inda ruwan yake ɗan kwanciya wajen janyowa, ai shukar da amfani yana fitowa. To sai a ce to iya nan inda ruwan nan yake gangarowa shi ma za a ba da 1/3. Kar ka manta fa, gaba ɗaya an yi umumi ga abin da ka ɗauka a can. To jadawila jam'in jadwal, inda shine as-sigha, an-naharu as-sighar, an-naharu sighar, ƙoramu wanda suke ƙanana. To inda kake janyo ruwa, ruwa yana kwanciya, ai laima dan shi abu na fitowa. To wannan abin shi ma sai amsa wannan sharaɗin. Ɗaya kenan. Wal qusarata, abu na biyu akwai kuma qusara. Menene qusara? Qusara shine noma, mu ɗauka dawa aka noma, yawwa, kamar dawa. To lokacin da aka gama yanke dawa, me ake yi? Ana fyaɗe ta. Aka zo aka fyaɗe, ko ku me kuke cewa casa, aka zo aka fyaɗa aka cashe. To ai a jikin zanganniya akwai kusar a ciki, akwai wanda take makalkalewa, akwai wanda take ba ta da ido sosai, irin wanda take shanshera. To irin wannan ita ma za a yi sharaɗin kai za a ba ka kai wa dabbobinka, ita ce kusara. Wannan ɗin ma da za a iya zuwa a zazzage a samu wani abu, to kai mai gona kai za a ba. Wa ma saqar rabi'u, abin da kuma arrabi'u shine anniharul kibar, ƙoramu manya, wanda su kuma wannan ƙoramu manya, asalin in an ce arrabe, ƙatuwar magudanar ruwa. To amma wannan ruwan ba kai ka janyo ba, saɓanin na baya, wannan ruwan sama aka yi zo makamakon ruwa. To wannan ƙoramar ta inda ta ai gona, wanda ke da gona ya sani inda ruwan ke wucewa, ya ta wucewa, ya ta wucewa, gefen gurin yana danshi. To duk shuka da ta fito ta nan taka ce, ko kuma ɗaya bisa kaza ɗin wannan irin ta waccan da lokacin da kake janyo ruwa gurin ya danshi ta fito aka yi, to irin wannan. Bayan kuma ga wancan abin da aka fyaɗa ya makalkale a zanganiya da shauransu, an ce shi ma naka ne. To kaga wannan hadisin ya fito da nau'in abin da ake din akwai rashin tausayi. Wa kana al-aishu idh zaka shadidan, kuma mai riwaya hadisi ya ce kuma fa rayuwa da ake ciki a wannan lokacin mai tsanani ce. Wa kana ya'malu fiha bil hadidi, wallahi da ƙarfe ake zowa, ka ba ce da gatari ko magirbi ko fatanya ko gara ake yi. Wa bima sha Allahu, da abin da kuma Allah ya so a yi na abubuwan kayan aiki, su ne ake yin aikin ƙarfi ne ake yi. Wa yusibu minha manfa'atan, ana iya samun amfani, ana iya samun akasin haka. Fa'atana Rafi'u bin Khadij, muna irin wannan nau'in Rafi'u sai gashi sai ya zo. Kun san na gaya maku, in dai hadisin jingina a irin aron gona ne Rafi'u, hadisin farauta fa, Waye faɗa? Yawwa, to kai daidai. Kai dan ka faɗa sai dai mu ci Allah saka mata alheri, amma ba za mu yabe ka ba, dan dama wajibi ne ka faɗa. Adi bin Hatim, duk duniya in dai a ce hadisin farauta ne, waye? Adi bin Hatim. In kana karanta hadisin sai ka gaji da karantawa, ka koma cikin sunan da sai ko ai in dai hadisan farauta ne, Adi bin Hatim haka yake. Kai daidai alarma. To dan haka Rafi'u sai gashi faqala, sai ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nahakum an amrin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ku wani al'amari, kana lakum nafi'an, ko da dai kuna amfana da shi. Haka nake fassarawa, in a guri na kuka ji haka za ku fassara. Kar ku ce ya hana mu abu kuma gashi muna amfana da mun, a'a, ba ladabi a magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ku game da wani al'amari ko da dai kuna amfana da abin. An je yadda na fassara? In zan fassara hadisi ku saurari ya na fassara muku. Wa da'atullahi wa da'atu rasulihi anfa'u lakum, kuma amma ai yi wa Allah da'a da manzansa sallallahu alaihi wasallam ai shi yafi muku amfani.
Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanhaakum anil haqli wa yaqulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ku alhaql, ya hana ku wato aran gona da wacce sigar. Wa yaqulu, ya ce, man istaghna an ardihi, duk wanda ya wadata da gonarsa yake gani ya wadatu, falyamnaha akahu aw liyada, ya ba wa dan uwansa ko ya bari. To kaga shi anan, shi Rafi bin Khadijin ya hana anan hadisin ko anan iya nan ba magana haya, kawai ɗayan biyu ne, ko dai ka noma ko ka bai kyauta, aro kenan, aro ba ta da ko kwandala ba. Me kun ya ce ko kuma ya bada kuɗi. قال حدثنا يعقوب ابن إبراهيم الدورقي قال حدثنا إسماعيل بن علي قال حدثنا عبد الرحمن بن إسحاق قال حدثني أبو عبيدة بن محمد بن عمار بن ياسر، وانا حديث ضعيف، عن الوليد بن أبي الوليد عن عروة بن زبير قال قال زيد بن ثابت، سيدنا زيد بن ثابت يغفر الله لرافع بن خديج، Allah ya yafe wa Rafi bin Khadij kuskuren da yake a wajen fatawarsa. Ana wallahi, ni dinnan na rantsi da Allah, a'lamu bil hadisi minhu, na fi fahimtar ya magana take wannan mas'alar, wallahi na fi sanin me ya faru. Inna ma atara julani, abin fa da ya faru, wasu mutane ne suka zo wa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da wancan Allah su kara tabbata gare shi, wa qad iktatala, suna ta faɗa a tsakaninsu, wannan yana cewa kaza, wannan yana cewa kaza a game da aron gona. Faqala, to sai ma'aiki ce, in kana hadha sha'anukum, in dai haka abin zai kai ai ta faɗa, al'amarin ya kai ga wannan, fala tukurul mazari'a, daga yau ma ku daina noma gona da irin wannan nau'in aro din, ku daina haya gona da irin wannan nau'in. Fasami a Rafi bin Khadijin qaulahu, shi kuma Rafi iyanan kawai ya ji wannan magana cewa fala tukurul mazari'a, kar ku riƙa yin haya gona a irin wannan sigar. Shi bai fahimci me ake nufi ba. An gane da kyau? Babu rukusatu fil muzara'ati bi sulis wa rubi. Kuma fa yanzu in duk mun gama kare wancan da wannan, ya zabi da wannan hadisan su kuma? Eh, to ma mi araba eh.
Ko da wancan ya kawo akan cewa ba wai haƙƙi bane fahimtar haƙƙi ne. Kuma abin da na fahimta, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ma yana cikin hali abin da ya faɗa wa kaga an hana bai wannan sakunci.
Kai muna wata magana, to shikenan mu je. Eh, haka ne, mama je magana taka ta za ta yi auki a nan gurin. To me kake so ka ce? Kenan kana goyon ƙarfafa yawwa maganar. To shikenan, kalli littafin ka, babu rukusatu fil muzara'ati bi sulus rubi. Ai ba girgiza kai za kai ba. Sai aka ce kuma babin da ya zo na an yi sauƙi a yi ɗaya bisa, yanzu duk abin da aka yi a baya yanzu kenan wannan babu mai yi ya rusa shi. Eh, kuma yanzu shi ya ƙarfafa shi, shine ƙarfafa shi da baka ƙarfafa din babin ya rusa. To amma koko a ba haka yake ba, ban ji ba. Zai ga shi ne mana ba kowa da ibn hadisi babu abu, ballantana ma a ci dama da da'ifai ne, ai kaga ba matsala. To kuma bari ka ji. قال حدثنا محمد بن صباح قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار قال قلت لطاووس يا أبا عبد الرحمن، يا أبا عبد الرحمن، لو تركت هذه المكابرة. بابا عبد الرحمن، ina ma za ka bar nau'in wannan haya gona da ake yi? Fa innahum yaz'umuna. To ko bai yadda ba, ko kuma dai shi dai yana shi bai karyata ba, amma kila bai gama yadda dan ya ce suna cewa wai, kaga bai yadda ba. In ya yadda ce manzon Allah zai karfa suna rai cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anhu, ma'aiki tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi ya hana. Faqala ayya Amr, yace kai Amru, inni uinuhum wa u'dihim, ni nake taimaka musu, ni nake ba su. Wa inna Mu'adh ibn bin Jabal, Mu'adh ibn Jabal, Mu'adh ibn Jabal, Akadan nasu alaiha indana, ya ɗora mutane akan wannan tsarin kuma a gurinmu. Wa inna a'lamahum, ya'ni Ibn Abbas, kuma wanda ma yafi sani gaba ɗaya Abdullahi dan Abbas, akabarani, shi kuma ya bani labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha anha, ma yaki sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, walakin qala li an yamnaha ahadukum akahu. Kaga shi nan ya ɗauki wancan hadisin da ya ce kawai dai shi wannan gurin ya fassara cewa wannan hadisin na hanin gaba ɗaya yake nufi, ko sawa'un na kuɗin ne ko na me. Eh, ai yawa bai hana ba kenan, haka yake nufi shikenan. Sai ya ce li an yamna ahadukum akahu khairul lahu min an ya'khudha alaiha ajran ma'luman. Kaga wannan kalman ajran ma'luman yana gwada me? Kuɗi? A'a, ba shi ba dai, yana nuna kuɗi. Saboda ai ka kula ɗazu baka ji a hadisin a ɗazu ba an ce in ya zanto ajaran ma'luman ne babu laifi, muka ce kuɗi kenan. Tunda nan aka ce ajaran ma'luman, to ba su da su yake nufi ba, kuɗi yake nufi. Ai shine zai ƙara fassara maka me babin da aka ce rukusatu, ɗayan ku ya ba da gonar kyauta ma a noma, ai shi ya fi mai alheri akan ya anshi wani kuɗi sananne. Eh, har yanzu wannan hadisi bai kore wacce maganar ba. Sai mu dawo kan maganar babin tausayi. Haba, ya shige maka bashi me kuɗin ma da in ya baka su yanzu karewa za su yi. Haka ne? Ashe in an baka kuɗin ba haramun ba ne, amma dai an nuna maka al-afdal ne, shi kuma al-afdal la yunafi al-jawaz. Na'am, ya faɗa? Eh, Abdullahi dan Abbas shi ya faɗa. A'a, ai shi nan ai Abdullahi dan Mas'ud kake nufi. Eh, a'a, ai a ƙarshe ne shi cewa ai wanda ya fi, ai shi Abdullahi dan Abbas kafa hujja ake da magana sa a ƙarshe. Eh, to me kake so ka ce? Qultu li Dawus, ka kalli hadisin mun. Wai me kenan da Hausa? Ya Aba Abdurrahman. To wa kenan? A yaya basara ma abu ni da kai kuma ka zo ka tambaye ni. Waye Huzaifa? A ya kuka zama haka kuma? Na fa shi fa ya san na sani. Ni shine na fassara mai, shi kuma bai gane ba, kai kuma na ɗauka ka gane. Kai ma ka ƙara fassara. Yanzu tsaya ka ji. Qultu li Dawus. Wa me kenan da Hausa? To shine a ƙwarai kuwa. A kaji kuma kai daidai, shi kuma yana kuskantar da kai. Qultu li Dawus, nace da Dawus, ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, wa kenan? To shine. An gane? Ai haka na ɗauka shi dalilin ya gane da wuri. To shine kai kuma sai na ga bai gane ba, kai ma sai na ga ba gane ba. Da kai da Jamilu sai kuka ƙara fassara mini. Kai kuma yanzu ka ramfo, shi kuma sai kuskurantar da kai. Ai shi yasa, me yasa zan ce kalli littafin ka dan ya zanto hankalinka yana kan abin da muke. To a'a, to ba wannan ba, ba Abdullahi aka ce ba, qultu li Dawus, da ka koma farkon hadisin zaka yi haka? To shine ai ba ta aka yi ba, da ba a ce qultu lahu ya Aba Abdurrahman, to kaga ba a san waye, amma qultu li Dawus fa ai ya sarraha ma waye. A'a, to kuma قال حدثنا أحمد بن ثابت الجحدري قال حدثنا عبد الوهاب عن خالد عن مجاهد عن طاووس أن معاذ بن جبل أكر الأرض، shine ya ba da aran haya gona ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin baki sallam, wa Abi Bakar wa Umar wa Uthman. A'a, an Dawus anna Mu'adh bin Jabal akara al-arda, ya ba da haya gona. Kaga ya ce ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya kenan, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, wa Abi Bakar, a zamanin Sayyidina Bakar ya bayar, wa Umar, a zamanin Sayyidina Umar ya bayar, wa Uthmana, a lokacin Sayyidina Usman, ala thulus war rubi, Eh, a bisa wannan sharaɗin na 1/3. Fa huwa ya'malu bihi ila yawmika hadha, kuma yana aiki da wannan aikin nashi har zuwa yau. Yanzu wannan hadisin shi zai fita zama kai duka a babun mai warware hadisan baya, in haka kake so ka ci wannan shi yafi wahalarwa. Amma shi ma kana da ƙofofi, sai ka ce, ah, to ai ta iya bai sani ba ne. Amma kuma ita abin a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama, ya zo sai yana Umaru ya gama, sai na Abubakar shekara 2 muje, to sai na Umaru fa shekara wajen 10 ko shekara 10 da wani abu, sai na Uthman ya shekara wajen 11, kai har zuwa fa yau mika haza ya ce, kuma Dawus ne yake magana. Qala haddathana Abubakar bin Kalladin al-Bahili. To yanzu me zaka yi? Sai ka zo ka ja layi, sai ka ce to alhamdulillah, wannan hadisi ne yau na samu karatu. An gane? Na samu karatu. Shi dai wannan hadisin al-Imam Ibn Majah shi ya infiradi da shi, yayi tafarrudi da shi baina ashabi kutubi sita. To yanzu ya za a yi? To sai ka je ka koma al-Musannaf na Abdurrazzaq ibn Hammam bin San'ani, sai ka koma al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, sai ka koma as-Sunan al-Kubra na al-Baihaqi, sai ka koma Ma'rifatul Athar na al-Baihaqi, sai ka koma Sharh Ma'ani al-Athar na shi at-Tahawi, sai ka ɗauko Sharhu Mushkil al-Athar, wato ga hadisi ya ce kaza, ga wannan ya ce kaza, yaya abin yake? Kaga daga nan sai ka ja layi, sai ka ɗauko wannan ka duba, ƙarfe 2 saura sai ka yi addu'a, sai ka kwanta, sai kuma gobe na dare ma. A to a haka zaka dama mutum ya karatu ya je aje ba dama ba wannan kawai mana hira ne. Ka yi buɗe littafi ka gama, ka je ka je, sai rana ita kila ma sai sati 4 ko sati 3 kuma aka kama manta kai kam kama ka manta abin da aka yi. Amma ka ja layi kai kuma zaka iya ba wai ba zai iya ba. A ko a wayarka ka ɗauko mana to. Ai ko a wayarka yanzu in baka da kuɗin da zaka sai littafi, ka ɗauko a wayarka mana. Sai ka duba, sai ka ɗauko abin rubutu, sai ka ja layi ka rubuta kai. Inda ce aka yi jami'a ce za a baka certificate, ba baka isa ka ce ba baka da kuɗin littafin, wallahi sai ka je ka nemo shi. To a wayarka za ka ɗauko. Yanzu ai iya faɗa ma littafan ma, ai ni a gani na na gama ma. Ya fi maka littafin, domin in baka san ma inda zaka nemo hakan ba, ta yi baka san komai. Yanzu sai aka ce ga littafan, ai an gama ma. Eh, baka yadda ba ne? Ban ji ba. Za a ba kuɗin ya yi wa? Ban ji mai kace ba. A'a, to ka zo karɓa mana, ka zo karɓa mana. قال حدثنا أبو بكر بن خلاد الباهلي ومحمد بن إسماعيل قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عمرو بن دينار عن طاووس قال قال ابن عباس إنما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن يمنح أحدكم أكاه الأرض خير له من أن يأخذ خراجا معلوما. وكي kaji yanzu, eh, a baya da shi kyauta ya yi amfani da shi, ai ya fa kan ya anshi wani haraji. Haraji kuma ya zama a me abin da aka noma, sai dai ya zama a kuɗi kenan. Babu istikra'il ardi bit ta'am. To kuma dai قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن يعلى بن حكيم عن سليمان بن يسار عن رافع بن خديج قال ya ce kunna nuhafilu ala ahdi rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine dai mu wannan kasance muna aran gona da niyyar irin wancan a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa za'ama anna ba'da umumatihi, sai ya ce wasu daga cikin ammansa atahum, ya zo musu, fa qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana lahu ardun fala yukriha bi ta'amin musamma. To yanzu al-imam Ibn Majah ina ya fi tafiya?
Ina yafi gangarawa? Yana nan akan hanin nan. Dan da ya rufe malaman fiqh dan suka ce babu malaman hadisi, kamar yanzu kana karanta Jami'in Tirmidhi, Sunan Abi Dawud, sai ce babu ma ja fi nahi an kaza. Ko bayan ya gama kawo hadisi sai ce babu rukusatu fi zalika. Ina ya tafi? Ya tafi akan rangwame. To yanzu ya gama kawo hani, sai ya kawo rangwame, sai kuma ya ƙara kawo hani. Eh. A'a, ita shari'a ba ka take ba. Akwai hadisin da zai zo a ce da misali idan ta kalkita nani, sai aka ce kana rukusatan fi Awwal islam. Ai da idan mutum yana takar matarsa, idan ya taki matarsa sai bai yi releasing ba, sai aka ce a farkon musulunci ba sai yayi wanka ba. Kaga yanzu me sauƙin kenan ko? Sai aka ce me, dan haka idan taqal kitanani aw idan taqal kitan alkitan faqad wajaba al-ghusl. To yanzu sai aka janye wancan sauƙi, sai aka kawo me? Eh, ina kai ka tsaya man, ban ji ba a nan. Ai shi yasa na baka wa'incan, ai tsarin haka. A'a, yadda ake tsara abu, za a ce da kai babu ma ja fi nahi an kaza, ya iya danganta da wannan nahayin. Idan aka ce wannan nahayi ne, akwai nahayi tanzih. Yanzu kamar wannan hayar gonar, mutum ya ba da gona haya a bashi kuɗi, an hana yin haka a wa'incan hadisan na li'an yamnaha ahadukum akahu. Hani ne, amma na tahrimi ba haramun ba ne. San samu da mini ne ya shige ka bashi, kai banda abin kama 10,000 da zai baka kamar mai ma. Eh, sai ka ce eh haka ne, amma yaban kuma laifi ne? A ba laifi ba ne, shikenan. To akwai nahayi tahrimi, akwai nahayi tanzih, akwai karaha, akwai kuma ya danganta da wannan nahayi. Idan hanin nan kan kaza ne, sai a ɗau hukunci, sai a fitar. To kai yanzu a gurinka a fara kawo sauƙin, sai a kawo hani. A'a, ya yi badali. Sai saboda haka kai kuma sai ka ce to kuma bayan an hana sai kuma zo a yi. Duk inda kaga an hana abu, aka zo aka ce an yi sauƙi akan haka, to in ka bi hanin ba haramun ba ne, hani ne na irin tanzihi da sauransu. Amma an hanin haramun ne, ba ma rukusa fi zalika. Wannan ai da wannan ne za a gano, au, ashe kenan wancan hanin da aka yi na ɗazu hani ne aka yi dan kaza na ko ya kamata ko kaza, amma ba haramun ba ne. Amma in na haramun ne, na ka taɓa ganin an ci shan giya, babin da ya zo na an yi sauƙi kuma a shan giya? Tunda aka ce haramun ce, haramun ce. Sai dai a ce babin da ya zo na an yi sauƙi game da tsimi, farau-farau za ka iya shan ta, lemon ka na tsami za ka iya shan sa, kaza za ka iya shan sa, matuƙar ba zai bugar ba. An baka amma an ƙwace, amma kuma an baka dama ka sha. Babu man zara'a fi ardi qaumin bi ghairi idnihim. Ina magana da aka yi satin da ya gabata cewa mutum ya aishi jingina gona, sai kuka ce wani ma ai hajjiwa yake dasa bishiya a gonar ko? Wai menene hukuncin man zara'a fi ardi qaumin bi ghairi idnihim, wanda ya shuka ko ya dasa wani bishiya ko wata bishiya a gonar mutane ba ta da izinin su ba? Kai daga baka aran gona kuma sai ka je ka dasa bishiya taka ce? To shine yanzu me ke hukunci? قال حدثنا عبد الله بن عامر بن ضرارة قال حدثنا شريك عن أبي إسحاق عن عطاء عن رافع بن خديج قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ذرأ في أرض قوم بغير إذنهم. Duk wanda ya je ya dasa bishiya a gonan mutane ba da izinin su ba, fa laysa lahu min adh-dhar'i shay'un, ba abin da za a bashi, ba shi da ikon bishiyar, ba za a bashi komai na bishiyar ba. Wa turaddu alaihi nafaqatuhu, amma kuma sai a mai mai da kuɗin da ya kashe. Nawa ya so bishiyar? Kaza. Ya dasa ta, ya so kwando, ya sa mata, ya bata ruwa, ai kiyasin kuɗin a biya shi. Wa qala shafi'iyya, Malaman Shafi'a suka ce, wa aktharul fuqaha, da yawa daga cikin malamai, inna sahibal ardi yamliku ijbaril ghasibi ala fi'li. In mai gona ya tashi, shi yake da dama ya ƙwace bishiyar da aka dasa a gona ga wanda ya dasa, don ba gonarsa ba ce. Me yasa? Saboda gonarsa ce. Za a bashi wani abu? Suka ce ba za a bashi komai ba. Me yasa? Wastadallu bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kafa hujja da wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laysa li arqil zalimi haqq. Gumin azzalimi ba shi da wani haƙƙi na a biya shi. Azzalimi ne fa, kuma sai duk gumin da ya ba za a biya shi ba, ai a wajen zalunci. An gane da kyau? To ya za a yi? Amma wasu malamai suka ce a'a, wannan hadisin kila shi da kyakkyawan manufa bai sani ba. Sai a ce to wannan bishiyar, kaga dai ita bishiyar ka dasa ta, Allah ne ya san tsawon lokacin da za ta. Me za a yi? Abin da za a yi, nawa ka kashe? Na so bishiyar 2000 gata, na ba ta ruwa, na yi kaza, aƙalla dai sai a baka wani abu. An gane? Amma su suna ganin azzalimi ko yayi wani abu a biya shi me? Ko wata irin tambaya mai rikitarwa a tafsiri na tafsirin mu na jami'a a wannan satin, wai aka yi tambaya, wai wani ya tambaya, wai me ke hukunci, wai me hukuncin wanda ya damfari ɗan ta'adda? Eh, ɗan ta'adda ne, ta'addancin da yake shine kidnapping ɗin mutane ya bashi kuɗi. To idan aka bashi kuɗi sai ya aje kuɗin. To shine ya ba wa wani da ne ya so mai makami ko abu, shi kuma sai ya damfare. To wai me ke hukuncin wannan? Hadha akiru kitabir ruhun wa ila kitabil musaqa. Haka ne anaku? Eh, hadha akir kitabir ruhun wa ila kitabil musaqa. Bismillahir rahmanir rahim. Kitabil musaqati, babin da ya zo na shayar da bishiya ruwa. Kai a nan baka sani ba, me yasa? Saboda bishiyar gonar ku kakanka ma gadar ta yi haka. Amma ka je Libya mana, ka je Makka mana, ka je Madina mana, bishiya shayar da ita ruwa ake, a shayar da ita, a gyara ta. Me yasa? Saboda shine noman su, ba sa noma irin mu. Bishiyoyin su ne kai, kamar kai ne yanzu ka kai abin da ka saba, noma, shuka, girbi da shauransu. To su kuma ba sa wannan. Da aka shayar da bishiyoyi ruwa. Babu mu'amalatin nakili wal kurumi. Haka ne? Yanzu an dawo hankalin ku ya kwanta. Eh eh, to.
Shi wannan da aka ba wa gonan ya samo bishiya ya dasa.
Eh. Eh.
Ba ya dasa mangwaron nan ba ne ko ayaba nan ko da niyyar cewa shi in an karɓi gonar za a ke biyan sa ba.
Eh.
Kawai ya dasa ne domin ko ya samar wa wani inuwa ko wani abu haka.
Kawai shi dan Allah yi.
Ba wai ya dasa ba ne don a biya shi ba.
Eh, shikenan.
Kawai ya dasa ba ne ko don a ce
Eh, bai dasa ba ne da niyyar nuna ya mallaki gonar, ko bai dasa ba ne dan a tada rigima ya ce a biya shi. To shi dai kawai yayi ne dan kila ya samu lada, in ta girma a sha ƴaƴan itatuwan ta, kuma a iya shan inuwarta. Yayi ne dan wannan. A shikenan, babu komai. Ai nan ka gane, shi yasa daga inda nace innal hamdalillah, to gurin nan gurin ya zama kotu. Menene kotu? Kowa kare mai haƙƙi yake. Dan kar ya zo ya ce shi ya dasa bishiya, shi yasa aka ce an kare mai haƙƙinsa. Amma sai ya zo ya ce a shi dan Allah ya dasa, shi kenan. Ai mu nan kowa haƙƙinsa ake bashi. In ba haka ba, kamar yadda ka faɗa, wani shi dan Allah yi, wani shi ba wata. Ai da dama ma wani mai gona zai ce wannan ne fa da ya taɓa ansa aron gonar shi ya dasa wannan bishiyar, saboda dama dan Allah yi, ba ma wani damuwa da shi. Babu mu'amalatin nakili wal kurumi, babun da ya zo na yadda za a yi mu'amala da wanda suke noma ko shayar da bishiyoyin dabinai da kuma inibi. Annakil jam'in annakalu, alkurum jam'in alkarmu, alkarmu al'inab, inibi, bishiyoyin inibi, yadda ake shayar da su da sauransu. قال حدثنا محمد بن الصباح وسهل بن أبي سهل وإسحاق بن منصور قالوا حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم آمل أهل خيبر. To kaga nan ga kuma wani hukunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da yarjejeniya da Yahudawan Khaibara bishaɗari mimma yakhruju min thamari aw zar'in. In kana da magana ma nan zaka da bisa sharaɗin za su ba da rabin abin da aka samu na ‘'ya'yan itatuwa aw zar'in ko kuma na shuka. Yahudawa ‘yan kama guri zauna ne, sun karanta siffar annabin ƙarshen zamani, siffofin manzon Allah sallallahu alaihi sun karanta. To da suka karanta suka ga yanayin siffarsa da kuma ina zai je, ina zai hijira da sauransu, duk sun karanta sun sani. Da suka tashi sai suka je suka tare a gefen garin Madina, suka yi ta auren Larabawa, suka yi ta aure, fatan su annabi ya fito a cikin su. Da abin ya tashi sai Allah ya fito da annabinsa ta inda ya tsara, ta inda ya dace. To wannan kiyayyar su da manzo Allah sallallahu tana nan tun yana Maka ya zo garin Madina. To aka zo Kaibara. Kaibara wani gari ne kusa da garin Makka. Lokacin da Allah ya kaddara sahabbai ba za su shiga garin Makka ba, ai kusa da Madina, afwan, kusa da Makka nace, kusa da Madina. To lokacin da Allah ya kaddara musulmai ba za su shiga garin Madina ba, abin ya taba zuciyarsu, sun ji ba daɗi. A ce har ma suka ce, ma'aiki, kai mafarki ka ce la tadkhuluna masjidil harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum. Yace ai insha Allah nace, ban ce bana ba. To wannan damuwar da suka samu, sai Allah ya ce da su akwai ukura, akwai wa maganima kasira, akwai wata ƴar ganima. Allah ya kaddara ka ne wani hanin ga Allah ya hana su shiga, ashe akwai wani katafaren buɗi zai musu. Sai aka je Kaibara. Kaibara kuma an kai mata farmaki ne da asuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka, ya ce inna idza nazalna bi sa'ati qaumi fa sa'a sabahul manzari. Ya kai masu farmaki da asuba. Lokacin Yahudawa suna fitowa zuwa gonakinsu, sai suka ce Muhammadu wal Kamis, ga Muhammadu nan da sojoji sun tau, sai suka tsorata. Shikenan aka samu nasarar su. Anan aka ciyo Nana Safiya a matsayin ganima har ta zama mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wasu malamai suka ce Kaibara an buɗe ta sulhan, ma'ana salin alin, ba a zubar da jini ba. Wasu kuma suka ce an buɗe ta unwatan, da yaƙi aka buɗe ta. To ba wannan magana muke ba, tunda ba kitabul jihad muke karantawa ba. To garin akwai gona babba sunanta Fadak. Idan ka ga mai adaidaita sahu yanzu a Kano ya sa Fadak, to dan Shi'a ne. Wannan amsar akwai sakonsa na Fadak ɗin nan, akwai abin da yake nufi a ciki, yana nufin zagin sai na Umaru, zagin sai na Abubakar da sai na Uthman. Fadak katuwar gona ce. To a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu ganima, aka samu abubuwa da yawa. To shine su Yahuda suka ce to muna neman alfarma, ku ai ba ku iya noma ba, ku tabbatar da mu, ku ban mu a garin, gonakin din naku ne, duk mun yadda za mu noma a yarjejeniya, abinda muka noma za mu ba ku kaza a kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, za mu zaunar da ku zuwa abinda muka gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya haka ake. Wannan noman in aka noma ana samun amfani mai yawa. Wannan amfanin aka zo in an raba biyu, su za su ɗau rabi, rabi za a ba wa baitul mali. A wannan kuɗin za a ciyar da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da za su ci na shekara guda, za a so makamai, za a aje tazarar kuɗin. Lokacin sayyidina Abubakar haka ake, farko farkon mulkin sayyidina Umaru haka ake. Daga baya zo ya kore su. Suka ce, ya ce eh, ai manzon Allah sai zuwa cewa ya zuwa bai ce har abada ba, cewa ya zuwa yadda ya gani. Ni kuma yanzu a tsari na na ga mun wadata, mun iya noma, mun iya komai, yanzu ba ma buƙatar ku. Shine in ka koma cikin Sunan Abi Dawud za ka ga an sa mai ijla'ul yahud au ijla'u bani nadir, babin da ya zo na kore Yahuda daga yankin nan ɓangaren gaba ɗaya. To yanzu gashi nan a noman sun ɗau ɗaya bisa, sun ɗauki rabi, an ba manzo Allah sallallahu alaihi rabi da sharadi. To ba irin wancan ba ne, a gane? Saboda su maimakon a ce su biya haraji ko jizya ko kaza, to yanzu ga wannan abu, an gane? Dan kaka wani ya ce to me yasa a can ai wancan musulmi da musulmi ne, nan kuma su akwai haraji. قال حدثنا إسماعيل ابن ثوبة قال حدثنا هشيم ابن أبي ليلى عن الحكم بن عتيبة عن مقسم عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى خيبر أهلها Ala nisfi naklaha wa ardaha, ya ba mutanen Khaibar su noma aron gona, za su ba da rabi nan dabino ko rabi na shuka. قال حدثنا علي بن منذر قال حدثنا محمد بن فضيل عن مسلم الأعور عن أنس بن مالك قال لما افتتح رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر أعطاها على النصف. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi buɗe Khaibara, sai aka ba da gona aro a bisa sharaɗin abin da za su noma. Babu talqihin nakli. In an ce at-talqih, akwai shi a bishiya, ana iya yin sa a bishiya, ana iya yin sa a wajen ɗan mutum. Idan na ɗan mutum ne, ana ce mai talqihu sana'i. Abinda ake cewa talqihu sana'i shine ɗiban maniyin namiji a zuba mace, dashen maniyi. A musulunci me hukuncin su? Shine ɗiban maniyi daga wannan wajen wannan mutum a zuba wannan, shine talqihu sana'i. Wato talqihun da yake na iktisabin ka ne kai, ba na sigar adi da aka sani. Akwai al-ijhad. Al-ijhad shine zubar da ciki a wani mataki. Akwai at-taqim. At-taqim kala biyu ne: at-taqim al-muwaqqat, at-taqim al-abadi. Tsayar da haihuwa na wani lokaci ne, family plan, ko kuma tazara haihuwa kenan, ko kuma tsayar da haihuwa ta har abada. To duka waɗannan suna ƙarƙashin, kullum na zo wannan ina faɗa ne dan ka tashi karatu ka koma ƙarƙashin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da ɗauka ciki da rainon ciki. To me ya kawo nan anan? Ai shi dabino kilili da ake mishi, ana ɗebo kililin, ana ɗebo wannan ɗan dabina, ƙananan wannan ɗan dabino na namiji, wannan me yake suna? Ban ji ba. Huda, hudar dabinan na namiji, sai a je a zuba ta a wajen namiji, sai ya zanto an yi ilƙa'i, an yi kamar ilƙahi. Me ilƙahi? Barbara, barbarar dabino shine me ake cewa kilili ta Hausa. To kililin dabino, wannan hadisi mun karanta shi cikin Sahih Muslim. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن سماك أنه سمع موسى بن طلحة بن عبيد يحدث عن أبيه قال مررت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na wuce ta wajen ma'aiki tsira da mace Allah suka tabbata gare shi. A'a, marartu ma'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wuce tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi naqlin, a wata gonar dabino. Fara'a qauman, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mutane yulaqihuna nakla, suna yin kilin dabino, a ɗebo hudan namiji a zuba ta mace, ya fi ƙwari, ya fi ƴaƴa da albarka da izinin Allah. Faqala ma yasna'u haula? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kuma wa'incan me suke yi? Qalu ya'khuduna min adh-dhakari fayaj'alunahu fil unsa, suna ɗiban hudan namiji su zuba a ta mace. Qala ma adhunnu dhalika yughni shay'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai wannan bana tsammanin zai amfana masu komai, wannan ai ba sai sun yi ba. Fa balagahum, su kuma sun magana Sunusi ɗazu da yi, sai abin ya in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana ba wasa ba ne, sai suka ɗauka manzon Allah ya hana ni. Kaga fahimta ko? Fa balagahum fataraku, sai suka daina yi. Fa nazalu anha, sai suka daina yin wannan abin da suke. Fa balagan nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai labari, fa nazalu anha, sai suka sauka akan wannan ra'ayi, ko kuma ƴaƴan itatuwan sai ya ƙasa. Sai labari ya je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. Huwa dhann, fa qala huwa dhann in kana yughni shay'an. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ai ni ne ina tsambana tsammani ai ba shari'a bace ne a maganar da ni. Fasna'uhu, ku yi yadda kuke yi. Fa inna ma ana basharun mithlukum, ni sigar halittar da Allah ya min dan adam ne ta fuskar jinsi kamar ku ƴan adam, ba ta fuskar daraja da matsayi ba. Wa inna dhanna yuqdi'u, in kai zaton abu zaka iya yin daidai, wa yusibu, zai iya yin daidai, zai iya yin kuri. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi abin da yake tunani menene ne sai kun yi wannan, ba wani abu ne ba. Walakin ma qultu lakum, ni ban gaya muku da niyan hani ba. A'a, ma qultu lakum qala a walakin ma qultu lakum qala Allah falam akdhiba ala Allah. Amma duk abin da nace da ku Allah ya ce, to ba zan wa Allah ƙarya ba. Sai amfani da shi. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadisin Imam Muslim ya fito zuwa da shi yadda yake cikakken sa.
قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد قال حدثنا ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه وهشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع أصواتا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ji sauti. Faqala ma hadha sautu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sautin fa. Qalu an-naklu yu'abbirunaha, dabino ne ake mai kilili, a ɗebi hudan namiji a zuba wa ta mace. Faqala law lam yaf'alu la salaha, ai da ba sai hakan ba ma ai zai yi. Falam yu'abbiruha ama idhin, a wannan shekara sai suka ƙi kilili saboda su tunaninsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hana yi. Fasara shisan, sai dabino ya zama tamakakke, mara yawa, mara nauyi, mara ƙwari. Fa zakaru lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bana fa ga abin da ya faru. Fa qala, sai ce in kana shay'an min amri duniyakum, ai tsaya ku ji, ni ba wai magana ce da Allah ne ya ce in gaya muku ba, a'a, in al'amari ya zanto sha'aninku ne na duniya, fa sha'anukum bihi, ku kuka fi sanin duniya ku, ku je ku kuka fi sanin duniya ku yi. Wa in kana min umuri dinikum fa ilayya, amma in magana ce ta addini, wannan ni za ku zo guri na in gaya muku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babun almuslimuna shuraka'u fi thalath, babun da ya zo na musulunci ya bawa musulmai dama akan abubuwa guda uku. Bayan ta takafa dima'uhum, ba wannan ba, to akwai abubuwan da sun yi tarayya a ciki, wato ta fuskar alfarma, dukansu iri ɗaya ne, wannan abin za su iya amfana da shi. To amma me yasa yanzu ake samun matsala? Abubuwan da yake wani lokacin son zuciya ne, gwamnati ta sayar da fili ko ta sayar da gona ko ta sayar da burtali, a sai ai ta samun rigima. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الله بن حراش بن حوشب الشيباني عن العوام بن حوشب عن مجاهد عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلمون شركاء، musulmi sun yi tarayya fi thalathin, a game da abubuwa guda uku. Fil ma'i, ruwa, duk musulmi sun haɗa kan ruwa. Yanzu misali dan ka zo kaga ruwa yana gudana a gona, yana tafiya yana, ai ba wanda yake da iko da shi. Ga gona ta, ga gonarka, ga labi, to sai ruwa yake gangarawa yana towa, to wannan duk ni da ku mun yi tarayya. Wannan ruwan zan iya tsayawa, duk mun sha ruwan kwarin kunya kenan, ko ka karkaɗe, mun yi ma doɓani, ka sa bakinka ka sha ko ka ɗiba, shikenan. Ko kuma ruwan gefen hanya, ka fito daga wanka a gona ka gama kai wanka, wannan na kowa da kowa ne, sai fa in kai ka haɗa shi a gonarka, kuma ko shi ma ba a hana ai. To nan musulmai sun yi tarayya. La yumna anna alma, kar wani ya hana ruwa. Ko ruwa dai da yake wucewa kawai dan dabbobi za su sha ko wani zai sha, ka ce ka hana ka kai. Wal kala'u, ko hurumi, burtali inda ake dabbobi su kiwo, kan wani ya hana. Wannan burtali ne, ka kawo dabbar ka, in kawo tawa, duk mai kiwo, ba a hana ba. Wannan ko wuta, yumi a cikin wuta dan na sana ko na ɗibi gaushi, ai wannan duk mun yi tarayya cikin sa. قال حدثنا عمار بن خالد الواسطي قال حدثنا علي بن غراب عن زهير بن مذروق عن علي بن زيد بن جدعان. Wannan hadisin da'ifi ne. An Sa'id bin Musayyab an Aisha radhiyallahu anha anna qalat ya Rasulullah ma shay'u alladhi la yahillu man'uhu. A'a, shine ya ma'aikin Allah, menene bai halatta a hana ba? Qala alma'u, ruwa. Me a cikin ruwa? Ruwa a rijiya ne, ruwa a buta, da Allah a taimaka mana da ruwa za mu yi alwala, bismillah. A taimaka mana da ruwa za mu sha, bismillah. Ba a hana ruwa. Wal milhu, ko gishiri. Shi yasa Allah ya ce wa yamna'una al ma'un. Ma'un shine gishiri, fatanya, lauje, reza, allura, duk wannan su ake cewa ma'un. Da Allah taimaka mana da allura, gata. Da Allah zare muke, duk wani abu ɗan ƙanƙane da ake amfanin gida, to Allah ya ce ba sifar mumini bace ya hana shi. Wa yamna'una al-ma'un, su ne suke hana ma'un. Ma'un shine abubuwan amfanin gida ƙanana, ba sai ka hana ba. Wal milhu, ko gishiri, wan naru, ko wuta. Qala qultu ya rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, hadha al-ma'u qad arabnahu, ruwa ai mun san amfanin sa.
Fama balul milhi wan nar, to gishiri da wuta su me yasa? Qala ya Humayra, tasgiri ne, ya ke wannan ƴar ƙaramar mace ƴar ja, man a'ta naran, wanda ya ba da wuta, faka annama tasaddaqa bi jami'i ma an bajatun tilkan nar, ai kamar yayi sadaka da abin da wutan nan ta dafa ya nuna, abinci ne. In yanzu ka ɗebo ruwa ko wuta ko ashana ka bayar, abin da ta dafa ya nuna, nama ne, abinci ne, ai kana da lada. Wa man a'da milhan, wanda ya ba da gishiri, faka annama tasaddaqa bi jami'i ma tayyaba zalikal mil, ai kamar yayi sadaka da duk abincin da gishirin nan ya gyara shi ji daɗi. Wa man saqa musliman sharbatan min ma'in, wanda duk ya shayar da musulmi ruwa, ko da min ma'in aka ce ko fi wuta ko kofi ɗaya, haisu yujadul ma, inda ake samun ruwan, kamar ga bakin rijiya ka saya, ko ga gurin sai da fi wuta ka saya ka bayar, ga inda ruwan yake sai ka bayar, faka annama a'taqa raqaba, kamar ya yanta bawa. Wa man saqa musliman sharbatan min ma'in haisu la yujadul ma, wanda ya shayar da musulmi ruwa inda ba a samun ruwan sai an yi nisa, bi shiqqil anfusi, an yi doguwar tafiya, faka annama ahayaha, to kamar ya raya wannan al'ummar, domin ya ba ta ruwa ta sha, ba ta ruwa ta sha, kuma al'amari ne mai girma a shayar da mutum ruwa. Wa alaikum salam. Na'am? Eh. Ban ji ba. Game da wuta, kamar yadda a wasu garuruwan, eh, sai ya biya wutar? A to amma a ina ne? A arewa ne? A arewa mana? A to ban sani ba. Wai akwai, ya ce wai game da wuta, akwai garuruwan da in ana tsananin sanyi, idan aka kunna wuta ana jin ɗumi, wai in mutum ya zo zai ji ɗumi sai ya biya, wannan laifi ne. Duk abin da ake cewa alma'un, Allah ya ce ara'aita alladhi yukadhibu bid-daini, ara'aita alladhi yukadhibu bid-daini, ko ka san waye yake ƙaryata addini? Ka san waye yake ƙaryata ranar sakamako? Ko ka san waye wanda ya ƙaryata ranar alkiyama? In lam ta'rifuhu, in baka san shi ba, fa zalika alladhi yad'u al-yatima, shine wanda yake tura maraya game da haƙƙinsa. Waye? Duk ya gama kawowa, ya ce daga cikin siffar wannan mai tura maraya daga haƙƙin sai cinye. A ƙarshe ya ce me? Wa yamna unal ma'un, shi ke hana abubuwan kyautatawa. To amma ban san me yasa suke yin haka ba. Kai tunda ka je, me yasa suke yi? To kai me kai ka Jos ɗin? Eh, ka ji wai saboda ita a ka ji Jamilu shi fa yana zaune aka magana ya ce ai me kace? To kai a tasha ne ko a cikin gari ne? Eh, to kaji, to ai kaji ya ce ko a tasha ko a gefen hanya, dan haka kai a to kai ma tsaya, shi ma yana sai da alawa a ina? A gefen hanya da tasha, shi yasa kake shan. To kaga ba za ta ne mutum, me kake so ka ce? Na'am? Eh, saya suke. Eh, to kaji kuma kai ma ka sani. Eh, a'a, ka tsaya dai, ka tsaya dai kan magana ka. Kaji wai ita wannan wata ba abinci aka dafa ba ita ba. A'a, ina zuwa. An amfana da ita? To kuma ai ita shari'a abin ta kalla, ka amfana da abin ko baka amfana ba. To ai su dama wutar ta jin ɗumi ce, ba sharadi ba ne sai ta dafa abinci. Dan haka dai ka tsaya kan maganar ka. Kuma ma kaga kai gara da Allah ya sa suka ƙara mun bayani, domin da ba dan haka ba kaga na ce babu kyau. To yanzu da kyau, domin kuɗi suka sawo itace suka kunna, ko kai ma kuma ka je kai sana'a ka dawo ka zo ka ji. Eh.
Kenan wannan zai iya bayuwa zuwa ga idan aka canza sigar abu, aka haramta abu ya zama halal, tunda an haramta Mutum ya zo amfani da ita ka hana shi. To yanzu kuma sai ya je biyo.
A'a, amfana wuta yanzu ai wannan na sana ma ake magana in a hadisin ne. Eh, shi wannan fa ɗimi zama ya ji ɗimi, wani abu ya yi wa kansa na bawa kansa kariya. Ya kamata ka gane. Amma yanzu lokacin da ake jin ɗumin, idan mai balangu ya zo ko wani zai ɗebi gaushi, za a hana shi? Sai ya biya? A'a, kai ma ka san ba za a biya ba. Shi kuma ake nufi. Ko ba na maƙotan ba, ko shi wannan ɗin da ake biyan kuɗin, in aka zo aka ce ɗan taimaka mu, ba za a bayar ba. Kai yanzu kana shayi, in ka kunna wannan wutar taka, shayin ka yana balbala, in mutum ya zo zai ansa, sai ya biya shayin fa? Saboda me? Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.